Bismillah, alhamdulillah, ina tare da masoyina, aminina, malamina a Dr. Mansur Isa Yalwa. Mun zo gona. Akan kalla ga mu a gona.
Haka ne, Abu Islam. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, ga nan na ɗauko abokina kuma mai ziyara ta. Na ce masa ba kawai za mu zo muna ta yawo a gari ba, ya kamata in ɗauko shi mu zo gona. Mu muna taɓa karatu kuma muna ɗan taɓa noma, wanda za mu ɗan nemi halal ɗin abin da za a ci.
Masha Allah.
Wannan da kuke gani cikin gona ta kenan, alhamdulillah, inda muka shuka shinkafa. Kuma yana daga cikin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu akan lallai mu yi noma, saboda kamar yadda Bahaushe yake cewa, noma tushen arziki. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da muka gada daga magabatanmu na ƙwarai, cewa duk wanda ya samu dama zai yi noma, saboda babu wata sana'a da take da albarka kamar noma. Za ka yi noma, kai ka ci, dabbobi su ci, ƙwari su ci, sannan har ita ma ƙasa kuma ta ci. Sannan bayan ka gama ka kwashe kuma, waɗansu masu kale su ma su zo su samu. Sannan mutane da yawa za su samu aiki a ƙarƙashin ka da za ka biya su kuɗin aiki. Sannan kuma kai ma kuma za ka yi, kuma za ka iya kaiwa kasuwa ka sayar, waɗansu su ci amfaninka. Lallai dai gona shine lallai tushen arziki, kuma lallai a noma hanya ce ta albarka. Malamai da yawa kamar su Ibnu Hajar al-Asqalani, irin su Shehul Islam bin Taimiyya da sauransu, duka sun nuna cewa babu wata sana'a da take da albarka da kuma amfani da lada kamar noma. Don haka lallai mu koma gona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akram kallah, Allah sa albarka.
Amin.
Allah nuna min na dawo cin shinkafa.
Amin, Abu Islam.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah.